Amma mutane su zo su dinga sarwa shugaba kamar wani mala'ika ne Allah ya aiko, duk abin da ya ga dama yi. Ya ce wai an kashe mutum wajen zanga-zanga, wai an kashe banza. Duk wanda aka kashe wajen zanga-zanga, matuƙar ba ya fita ya taɓa kayan kowa ba ne, ya fita da kyakkyawan niyya, to ba za mu ce ya yi shahada ba, amma an zalunce shi. Kuma ran tashin alkiyama sai an bi mai haƙƙinsa. Wanda ya kashe shi ɗin nan, wallahi sai ya zo, sai ya shaƙo shi, ya ce ya rab sal hadha fi maqtalani, tambayi wannan ɗan sandan ko kuma wannan sojan akan me ya kashe ni. Saboda duk wani soja da ɗan sanda wallahi ya dinga irga, in ma bai irga ba, Allah yana nan yana irga mutanen da ya harbe wajen zanga-zanga ba gaira ba dalili. Kai ko ma sata suka yi, a ina ka ce a kashe ɓarawo? A wace dokar? Baka da hanyar da zaka hana sata sai ta hanyar harbi. A matsayinka na soja, kai abin da aka koya ma kenan, duk abin da aka yi harbi ake yi. Ai akwai matakai da ake bi ko? Akwai tear gas, akwai kaza, akwai kaza, akwai tsoratarwa. So ko mutum mabarnaci ne, bai halatta ka kai zuwa ga kashe shi ba sai in ba zai yi ka hana shi barna ba sai ta hanyar mene? Sai ta hanyar kisa. Saboda duk wanda aka kashe wajen zanga-zanga an zalunce shi, kuma Allah zai bi mai haƙƙinsa, ga wanda ya kashe shi da wanda ya ba da umarni da ma wanda ya yi fatawar cewa ya halatta a mene a kashe su. Domin su suna cewa wai 'yan zanga-zanga wai 'yan tawaye ne. 'Yan tawaye a wani mahanga? A mahangan musulunci ko a mahangan dimokuraɗiyya? A mahangan musulunci, wanda ya fita ya zanga-zangar lumana an zalunce shi, ce an zalunce ni, ba ɗan tawaye ba ne. Haka a mahanga kuma ta dimokuraɗiyyan ita ma ba shi ma ba mene, ba ɗan tawaye ba ne. Domin su suka ce sun ba da dama a musu zanga-zanga. Su da kansu suka ce sun ba da dama a musu zanga-zanga ta mene? Ta lumana. Saboda ka ni na ganin daga cikin abin da ya zuzuta wannan zanga-zangar shine bala'in da wasu suka dinga jawowa tun kafin a yi zanga-zangar. Dama ce albala'u muwakkalun bil mantiq. Wani zubin bala'i baki shi ke jawo shi ko? Aka dinga surutu za a yi yaƙi, za a yi waye, za a yi waye tun fa kafin a yi. Saboda mu mun samu labari ta hanya ingantacciya, akwai wanda kwangila aka ba su. Mun samu labari. Saboda ka za ka iya ma mutane wa'azi cewa bai kamata a yi zanga-zanga ba, amma ka ta jawo mana bala'i. Sai ka ce tun da aka yi Najeriya ba a taɓa zanga-zanga ba sai wannan lokacin. A lokacin Goodluck an yi zanga-zanga ko ba a yi ba? Kuma ta yi tasiri ko ba ta yi tasiri ba? Kuma ta lumana aka ko ba ta lumana aka yi ba? So ƙarya ne ka zo ka ce wai ba wata zanga-zangar limana, wallahi ƙarya ne. Goodluck an mai zanga-zangar limana, yana so zai cire subsidy, kuma aka ci nasara ya kasa cirewa, ko ba ka ba ne? Isa Allah ya saka ma Dr. Ahmad da alkhairi, ya ce zanga-zanga tana cin nasara ne in an samu haɗin kai. Amma matuƙar an rabu gida biyu, wasu suna cewa zanga-zanga bala'i ne, zanga-zanga yaƙi za ta kawo, to ba za a ci nasara ba. To abin da ya faru wannan kenan, saboda ita wannan an ba wasu kuɗi, an ba wasu kuɗi saboda su tsoratar da mutane. Ɗan abin da ya rage ma talakawa da za su razanar da gwamnati shine zanga-zanga. To an zo an ba wasu sun ɓata abin, sun ce duk zanga-zanga yaƙi take kawowa, tashin hankali take kawowa, wanda kuma ƙarya ne, ba haka ba ne. Na'am, takan iya kawo yaƙi, amma mu dai a Najeriyance za ka iya cewa an yi zanga-zanga ya kai so nawa? So yaushe aka kawo, ina ta kawo yaƙi? To me yasa wannan ita kaɗai ce za ta kawo yaƙi? Su wani zubin mutane sukan jawo bala'i da bakinsu. Sai a dinga kawo hoton wasu ƙasashe wanda yanayin ƙasashen ya sha bamban da ƙasar da muke ciki. Ya kamata ku gane cewa ƙasar da ake dimokuraɗiyya a duniya, zanga-zanga ba ta kawo yaƙi. Duk inda kaga yaƙi, to ba daman ƙasa ce ta mulkin kama karya, shugaba ya shekara 30, 40 a kai yana mulkin soja na kama karya. Su ne idan suka zo zanga-zanga za su ce dole ya sauka, shi kuma ce ba zai sauka ba. Amma mutumin da ya ce yana zanga-zanga kawai saboda bai san, saboda tsadar rayuwa, ka dinga cewa zai kawo yaƙi, zai kawo yaƙi, zai kawo yaƙi, zai kawo yaƙi. Alƙalla ina fatan alkhairi? Ai sai kai fatan alkhairi ko da ka ce ba mu goyon baya, amma a daina zuzuta cewa za ta kawo yaƙi. To wannan yasa su ma sojojin da 'yan siyasan suka yi abin da suka yi na su ga sun gurɓata abin a ɗauko, don a Kano an tabbatar da cewa a Kano hayar 'yan daba aka ɗauko. Kuma 'yan siyasar wasu suka ɗauki hayan 'yan daba. Masu zanga-zangar na asali sun fara ba su taɓa kayan kowa ba.
Amma ka ɗauko 'yan daba suka fara fashe-fashe. Saboda ka mu ra'ayinmu zanga-zanga ba mu goyon bayanta, amma ba mu cewa haramun ce in ta lumana ce. In ta lumana ce ba haramun ba ce. Kuma duk wanda ya zanga-zangar lumana kuma bai mu kowa laifi ba, bai ma Allah laifi ba, domin Allah bai haramta ba. In an zalunce ka, ka bi haƙƙinka ta hanya ta lumana fa aka ce. Lumana ka ɗaga kwali ka ce an zalunce ni, so kama laifi. Kuma ina cewa Allah ya kiyaye. Wani zubin wasu sukan rufe ido saboda kwaɗayi ko tsoro su dinga wata fatawar da ban san nan gaba ba. Akwai wasu salafawa a ƙasar Yaman, yan Dambaci, sun daɗe suna haramta zanga-zanga, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Amma sai gashi Allah ya jarrabe su da ƴan shi'a suna kashe su, sai gashi sun zo suna zanga-zanga cewa a kawo musu ɗauki. Allah kai kawo mu irin wannan halin. Amma sai ga su sun fito sun ɗaga kwalaye cewa ƴan shi'a sun da ina mutanen duniya, ahlus sunnan duniya. A'a, ku da ku ce zanga-zanga haramun ne. Irin wayannan fa hatta musulmin da suke Gaza ma ba su bari ba fa. Musulmin da suke Gaza Yahudawa suke kashewa ma cewa suke su ma su suka ja ma kansu. To wani fiqihu ne na tabrir cewa kawai ka kwanta azzalimi ya zo ya danne kai ya kashe ka, kada ka motsa. Kamar an zo za a yanka ka ne a ce kada ka motsa, in ka motsa ka zawo fitina. Maganar fitina wani zubin wasu abin da suke faɗa shine fitina. Sanda aka zo ana zaluntar mutum, wai sai ka ce in yayi motsi to yayi kawo fitina. In bai san fitina shine ya kwanta a yanka shi to yawwa to dan zaman lafiya kenan. Yanzu wannan yunwan ba kashe mutane take ba. To wanda yunwa za ta kashe to kada ya ce komai, ya kwanta yunwa ta kashe shi, to wannan ɗan ƙasa na gari kenan mai kawo zaman lafiya. Da yawa suna saboda cewa sanda za a zalunce ka in kai ihu kai magana to kai ne fitinanni, ba shi wanda yake zaluntar ka ɗin ba. Shi wanda yake zaluntar ka shi ba komai ba ne, shi bai laifin komai ba. Kai ne kai ihu, kai ne kake kawo tashin hankali, kake kawo fitina. Kuma akwai ɗabi'a malam, idan ruwa ya gangaro ko ka mai hanya ko kuma dole ya rusa abin da zai rusa. Wallahi matuƙar ana zalunci ko to abin da ya zanga-zanga ya fi zanga-zanga ma sai an yi shi. Matukar ana zaluntar mutane, abin da ya fi zanga-zanga ma sai an yi shi. In za a fito a gaya ba wayannan azzaluman gaskiya a gaya musu. Amma sai a samu talaka da ke su ne marasa galibu, sai a huce haushi a kansu. So ina faɗa ni ban goyon bayan zanga-zanga. Na ji wasu suna cewa wai na goyon bayan zanga-zanga kuma ban fito ba. To kaddara ma na goyi bayan zanga-zanga, dole ne in ka goyi bayan abu dole ka yi. Ai kowa da abin da ya iya, ko ni wa'azi na iya. Kaddara na goyi bayan zanga-zanga, ai ko yaƙi aka je, kwamandan yaƙi yana shiga yaƙi? Ko ba haka ba ne? Ai ko a musulunci zaka ga komanda shi zai tsara yadda za a yi yaƙin ko? Amma kuma shi baya shiga. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka je yaƙin Badar, ai sahabbai suka ce ya Rasulullah kai ba za ka shiga mene yaƙi ba. So komandojin yaƙi ba su shiga yaƙi. So ko da na koyi bayan zanga-zanga, so ba dole ba ne sai na je. Balantana akwai bambanci, mai hankali ya san akwai bambanci tsakanin ka ce abu ya halatta da kuma kana goyon baya. Wanda bai bambanci wannan to jahili ne. Ka ga yi hukun abin da ka sani abu kaza halal ne, amma bai nuna cewa kana goyon bayansa. Kisa a hudubar da ne na ce ba ma goyon bayan zanga-zanga. Saboda yanayin, saboda wayannan masu mummunan mene, mummunan fatar ga zanga-zanga, saboda wannan masu kiran bala'i kan zanga-zanga, saboda kuma 'yan daban da ake ɗauka da wanda ba a ɗauka da kuma wanda ake ɗauka. Amma ni ina da zato mafi rinjaye ainihin wanda matasan da suke ce a zo a yi zanga-zanga, ainihin wayannan matasan wallahi ba 'yan daba ba ne, kuma ba su taɓa kayan kowa. So amma akwai wanda daman ba su suka ce a zanga-zanga ba, su daman ko ba zanga-zanga ko da zanga-zanga suna neman damar su mene, su sata ne ko. To saboda wannan dalilin ne ce ban goyon bayan zanga-zanga, saboda wayewanmu bata kai har yanzu mu zanga-zangar lumana ba, wayewanmu bata kai ba, ko ba ka ba ne, bana goyon baya. Amma bisa kaddarawa inda za a samu zanga-zangar limana haramun ce, ce ba haramun bace. To wannan na faɗa wasu suka ce wai na goyi bayan zanga-zanga. Na ga wani sakare ma yana cewa wai duk wanda aka shi a wajen zanga-zanga to sai na ɗauki jininsa a gaban Allah ran tashin kiyama. Kaga wannan mahaukaci ne, irin wannan ba a kula su. So akwai mace tsakanin ka ce abu kaza halal ne da kuma kana mene, kana goyon bayan sa. Zaka iya cewa abu kaza halal ne amma baka goyon bayan shi. So na ce zanga-zanga halal ne amma bana goyon baya saboda yanayin Najeriya. Amma inda za a samu zanga-zangar limana, To ba haram ba ne. Saboda mutane suna da yanci. Ba yaran da za a yi mutane su zama bayi, ana zalunta mutane ka ce kowa ya shiru. Wallahi musulunci bai kawo wannan ba, kuma ba musulunci ba ne. Musulunci addini ne da ya zo ya girmama ɗan adam. Ba musulunci ba addini ba ne da zai zo ya ɗauki kawai haƙƙi ya ba shugaba cewa shugaba ya abin da ya ga dama, kai kuma wajibi ne kai abin. Wani zai ce ai manzo Allah ya ce ayi haƙuri. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi haƙuri in shugaba ya yi zalunci, amma kuma ya ce afdalul jihad kalimatul haqqi inda sultanin ja'ir. Mafi girman jihadi shine ka faɗi gaskiya wajen azzalumin shugaba. Ya kamata ka ɗaka ambaci hadisan gaba ɗaya. Shin da manzo Allah ya ce ayi haƙuri yana nufin ayi shiru? Idan yana nufin ayi shiru ne, to ya zai zo kuma ya ce mafi girman jihadi shine faɗan gaskiya a gaban azzalumin shugaba? Kaga ce da ya ce ayi haƙuri ba yana nufin ayi shiru ba ko? Yana nufin ayi haƙuri kada ka ce zaka tumɓuke shugaba da ƙarfi. Shine ma'anar idan shugaba yana zalunci kada ka ce zaka tumɓuke shi da mene? Da ƙarfi. Domin shugaba ya fi ka ƙarfi. In ka ɗauki makami to zaka kawo fitina ne, ka yi haƙuri. Amma in ka samu dama ka fito gaban shugaban ka ce shi azzalimi ne, ko ka gaya mai cewa yana zaluntar ka, manzala ce wannan ma shine jihadi mafi girma. Mai ce idan ka ga al'umma ta kai zamanin da ba ta iya ce ma azzalimi azzalimi, to ka wanke hannu daga wannan al'umma. To haka ashe hadisan suna da yawa. Sai a kawo hadisan haƙuri, ba za kuma kawo hadisan ma da Allah manzala nuna falalar ma gaya ma azzalimi ma gaskiya ba. Yace ma sayyidu shuhada'i Hamza, mafi shugaban shuhada shine Hamza. Wa rajulun qama fi wajhi sultanin jahil fa amarahu wa nahahu fa qatalahu. Yace mafi girman shahada bayan Hamza sai mutumin da ya tashi a gaban azzalumin shugaba ya bashi umarni ya hana shi zalunci, wannan shugaban ya kashe shi ma wannan shahada yayi. Kuma manzo ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi sanda yake ba dukiyar shi kariya yayi shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana ba mutuncin shi kariya yayi shahada. So manzo Allah ya ce ayi haƙuri game da zaluncin shugabanni, kada a ce za a yi fito na fito da su, wannan gaskiya ne. Kuma ba mu goyon bayan fito na fito da shugaba. Amma ko manzon Allah ya ƙarfafa gwiwa cewa wanda zai iya faɗa ma shugaba gaskiya ya faɗa mai. Kuma in ka samu ka koma tarihin sahabbai gaba ɗaya, sahabbai ba sa shugaba bai yin zalunci su shiru. Sahabbai sun fi kowa ƙarfin hali wajen gaya ma shugabanni gaskiya. So wannan gayan gaskiyar in ta zama ta hanyar zanga-zangar lumana ce, ka fito ka ce shugaba wane baka kyauta mana ba, ka koma gida baka yi laifi ba. So dole mu bambance tsakanin tawaye da kuma abin da shi shugaban karan kansa ya ce ya yarda a mai, kuma bai ɗauke shi a matsayin mene tawaye ba, ko ba ka ba ne? To ka zo ka ce wai wanda wai ya halatta a kashe 'yan zanga-zanga akan abin da shi shugaban ya ce ya ba su dama su yi, kaga ka zama ɗan ta'adda kenan. So ka wajibi ne watan abin da yasa ku ga ina wannan maganganun, saboda in aka yi tafiya, wai akwai lokacin da wasu maganganu na wasu malamai su suke mai da shugabanni azzalimai na gaske. Mana dan wannan yancin da muke da shi, ina ana samun irin wannan fatawoyin suka fara zuwa kunnan wasu azzaluman shugabanni, to kamar ana ƙara ɗaure musu gindi su mene su zalunci kenan. Sai mu koma halin da baka da dama kai magana. Domin mutum ya yi zalunci ba tare da an goyi bayan shi ba, to ina ga ma an nuna cewa addinin musulunci yana goyon bayan yayi zalunci, kuma yana wajabta ma kowa ya shiru, ba haƙuri ba shiru. Akwai mace tsakanin shiru da mene da haƙuri. Haƙuri game da tawaye shine musulunci bai ya ba da umarni, ku yi haƙuri kada ku yi tawaye. Amma kuma a hadisin manzala cewa an naqula fil haqqi haythu ma kunna la nakhafu fillahi lawmata la'im. A hadisin da manzala ce ai haƙurin kada ai tawaye, amma kuma ya ce mu faɗi gaskiya duk inda muke, kada mu ji tsoron mai zargin mai zargi. So dole mu ci tsakanin faɗan gaskiya da kuma mene tawaye. Faɗan gaskiya ba tawaye ba ne. Tawaye shine ka ɗauki makami ka ce zaka mene zaka tumɓuke gwamnati, wannan haramun ne. Matuƙar ba kafirci aka kawo a fili ba. An gane ko? Ka yi haƙuri. Amma duk wanda ya samu damar da zai faɗi gaskiya to ya faɗa. To mu sai muka yi sa'a wannan gaskiyar da manzon Allah ya ce a faɗa, sai aka ce shi tsarin ya ba da dama ka faɗi gaskiya. Ko tsarin dimokuraɗiyya ya ce ya halatta ka faɗi gaskiya.
Kuma kun ga ita fa zanga-zanga tana da surori iri-iri. Kun ga sojojin baka masu shiga gidan rediyo su shiga gwamnati, su ma zanga-zanga suke. Ala zanga-zanga suke. Wa'azin ƙasa da Izala take yi a da a wa'azin ƙasa da Izala take, ai ana caccaka gwamnati ko? Shi ma zanga-zanga ne. Ma'anar zanga-zanga shine ka fito ka ce baka yadda da wani abu da ake ba, ko a gidan rediyo ko a ina ne, in ne zaka fito ka ce abin da gwamnati take ba daidai ba ne, to kai zanga-zanga. Ka fito ka faɗi ra'ayinka. To manzo Allah ya kwadaitar da cewa a faɗi gaskiya duk inda kake kaga gaskiya ka faɗa. To sai tsarin da muke kai na demokradiyya ce eh kai ma kana da yancin faɗan albarkacin bakinka. Ita fa zanga-zanga wani ɓangare ne na faɗa mene? A bambancin shi kawai, maimakon wannan ya je gidan rediyo faɗa, mu haɗu akan titi gaba ɗaya mu ce ba mu yadda ba, 'yan jarida su ɗauka, shikenan kowa ya koma gida. So a wani fatawa ne zaka ce wannan haramun ne? Ni ra'ayina wannan ba haramun ne. Domin in aka dinga cewa haramun ne haramun ne, har 'yan siyasan nan suka ji, to shikenan nan gaba ma sai su ce to su ma sun haramta. To sai zama ana zaluncin ku ba ku iya magana. Wanda wannan magana tana da tasiri ko ba tasiri? Tana sa su sassauta. Yanzu ba bayan zanga-zangan nan ba ne suka yadda za su ba Dangote mai, ko baka ba ne? Da ai sun ki bashi man ko? A ce ga Dangote ya zo shi ma kamar zai yi kuka. To in Dangote zai yi kuka, kai kuma me za ka yi? Ko baka ba ne? Amma bayan zanga-zangan ne suka ce sun yi da za su bashi mai. So ya kamata mu gane, wallahi duniyan nan da ake ciki, duk sanda aka danna haƙƙinka, wallahi sai an yi gwagwarmaya ake kwato haƙƙinki. Gwagwarmaya ba wai dole sai ka yi yaƙi za ka yi gwagwarmaya ba. Duk wasu ƙasashen da suka samu wannan ta hanyar gwagwarmaya, ko da ta faɗar gaskiya ne, da nan ne ake kwato ‘yanci. Ba ta wai a danna mutane a ce su yi shiru ba. Ba inda aka ce a yi shiru, sai dai an ce a yi haƙuri, kada a yi tawaye. Ina maimaita wannan. Saboda haka tambayar da malam ya yi a game da cewa wanda aka kashe a wajen zanga-zangar lumana an zalunce shi, kuma wanda ya kashe shi ya yi laifi, ya yi kisa, in ma musulmi ne, to in zai iya yiwuwa ya je ya kai kansa wajen iyalan wanda ya kisan nan, ko ya biya su diya, ko kuma a kisasi. Dan kisan ganganci ne. Ita kanta gwamnatin bata baka izinin kai mene kai harbi ba, ko ta baka? Akwai wanda an ce an harbe shi ma yana cikin ɗakinsa, yana cikin ɗakinsa aka harbe shi. Harbin da ake na bana tsoro ba sama ake yin harbin ba? To ya za mutum yana cikin ɗaki a harbe shi kuma a ce wai an yi harbi ne saboda a ba da tsoro? Tunda gwamnati bata baka izinin harbi ba, ko mutum bai yi abin da za a harbe shi ba, to in ka kashe shi, ka kashe shi, ka yi mai kisan ganganci, kai ma wajibi ne a kashe ka, ko kuma ka jira abin da Allah zai ma a kiyama. Allah kiyaye mu.